Matsala guda ɗaya kawai zan kafa hujja da ita yanzu saboda lokaci. Malam Nura Musa cikin maganganunsa, kun ga wannan littafin, sunansa Tamamul Minna fi Fiqh Qitalil Fitna. Ka gan shi nan, Tamamul Minna fi Fiqh Qitalil Fitna. To tunda suna magana ta magabata ne, ba sai mun koma kan sahabbai ba, bari mu dawo ɗabaka ta biyu, tabi'ai. Dan wannan kan ba ya faru a tarihi, ba wanda ya sai ya masa cewa ya faru. Kuma nan da duk abin bakin ciki, galibi za ka ga yara ne ƙanana ake so a jefa su. To su muke jama hankali su ji tsoron Allah. Tambayar da Malam Nura Musa yi, amsa kawai ya kamata a bashi. Yanzu a wannan littafin, a shafi na 109 nan gurin da ya kawo naqalu kalamin sahaba wa tabi'ina wa man tabi'ahum min ahli al-ilmi fil kharijina ala hukamil muslimina, ya nakalto maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da malamai. Lala ba su ba ne salaf din? Ba su ba ne salaf din? To da ya zo a nan gurin, gashi inda na sa alama nan gurin, wanda ke iya gani, sai ya ce wa qalil muallimi fi tankil. Muallimi ya faɗa a cikin littafinsa at-Tankil a shafi na 93 da shafi na 94 cewa ya kana Abu Hanifa ta yastahibbu aw yujibu al-khuruj ala khulafa'i Bani al-Abbas. Al-Imam Abu Hanifa an haife shi jina da shekara 80, ya rasu hijira shekara 150. Yanzu shekara nawa baya duniya? Wajen shekara 1200. To a wannan zamanin Abu Hanifa yana daga cikin wanda yake ganin khulafa na Banul Abbas a lokacin yana ganin dole a tashi a yaƙe su, lima zahara minhum min adh, saboda abin da ya bayyana na zalunci gare su. Wa yara, yana ganin qitalahum, a yaƙe su ma khairin min qitalil kuffar, ya fi alheri ma a je a yaƙi kafirai a waje. To wannan ita ce tambaya ta biyu da zan gwama da Malam Nura Musa. A lokacin ya ce wa Abu Ishaq yunkiru zalika, Abu Ishaq yana ma Abu Hanifa inkari. Sai ya ce wa kana ahlul ilmi muktalifina fi zalika. Kenan wannan matsalar matsala ce da tuntuni dama malamai salaf sun yi saɓani akan ta ko basima. Wannan ba muna maganan wai ka ga barna an yi baka inkari, a'a, abin da ya shafi ma a ce. To tambayar da muke, Abu Hanifa dai shine na farko cikin malaman mazahibul arba. Lalatin da salaf ake koyi da su a zamanin, akwai ɗabaka, akwai daidai shi a karatu, akwai sama da shi, sannan akwai ƙasa da shi. Ko wani malami ne ya taɓa kiran Abu Hanifa ya ce masa ba khawariji ɗan biɗa? Amsar da muke so kawai kenan ku bayar. In akwai malamin a kawo, idan babu, ku ina kuka samo yanzu in mutum ya inkari ala ne ku ce mai ɗan biɗa? Ba ma kuruji ba, ɗaukan makami ya ce a yi faɗa da su. Ka fito ka ga wata ɓanna ana yi a ƙasa, ka hau mun bari ka yi magana, su yanzu a gurin su ka zama ɗan biɗa, ka zama ba kawariji, ya ma halatta a kashe ka a nasu karatun. Wannan kenan. A sannan sai wannan littafin, amma wannan nan kuna muku wata murya ku ji, duk da ta wani Balarabe ne ɗan Sudan. Bari kunna ku ji, ba zan kunna da yawa ba. Wannan littafin Raddul Azhan ne. Abin da ya sa zan ba da saƙo, malamin da suke ji da shi, Shek Rabi, suke takama da shi, kuma na rantse da girman Allah, duk ranar da aka samu wasu marasa kunya a Najeriya suka fito suka hau kan Malam Abubakar Gumi da sunan salafiya, na rantse da Allah ni kuma lokacin mutum sai ya gane kowa ya uban shi bai karatu ba. In na tashi ba kai zan hau ba, wanda kake takama shi zan ɗauko in buga da ƙasa wallahi. Yanzu zan ba da misali. Yanzu na je Sudan, na zauna kwana kusan 100. Akwai wani babban malami ana ce masa Sheikh Muhammad Aminu Ismail. Sheikh Muhammad Aminu Ismail yana cikin malaman da suka karantar da mu abu guda biyu. Ya karantar da mu ulumul Qur'ani da tafsiri da kuma fannin khitaba. A in mu yanzu ka sa a YouTube Sheikh Muhammad Aminu Ismail ko Dr. Muhammad Aminu Ismail, zaka gani. To lokacin muna Sudan sai aka mai tambaya, me za ka ce dangane da tafsirin a Fi Zilalul Qur'an na Sayyid Qutb? Wannan tambayar aka mai kawai fa, sai ya ce tafsiri ne Qayyim, haka ya faɗa, fi majalihi, littafi ne da yake Qayyim a fagen shi.
Sai ce amma kuma a cikin shi akwai abin da ke tattare da shi na matsaloli. Bari in saka, in baka jin Larabci daga yau sai ka yi ƙoƙari kai zuciya ka koma makaranta kaɗan.
لا، أيضا دي من المسائل المسلمات، المسائل البديهية.
Bari ka ji abin da yake faɗa, tambaya aka mai kawai, bari ka ji.
ولأقصدن الله في خذلانكم وليمنعن جميعكم خذلاني.
فضيلة الشيخ، ما صحة ما ينسب إلى تفسير الضلال لمؤلفه سيد قطب؟
Kun ji yana tambaya ma sihat, me ingancin abin da ake jingina zuwa ga addalal, sunan littafin fi zilalil Qur'an, sai su ce masa fi dalalil Qur'an, a cikin bata. To shine yake faɗa yadda wani ya rubuto masa, bari ku ji.
وكاتب الضلال، لكن ظلال القرآن كتاب قيم يا أخي، كتاب قيم في مجاله، كتاب قيم جدا في مجاله.
Wanda ya ce kitabun qayyim fi majalihi. Yanzu tafsirin Zamakhshari mai Alkashaf, kowa ya san Zamakhshari ba mu'tazile ne a aqida, amma babu wani malami da ya ce haramun ne a karanta littafin Alkashaf. Ko ka taba gani? Yanzu sai aka tambaye ni aka ce aka rama kalla, me za ka ce akan Alkashaf? Sai in ce littafi ne na tafsiri qayyim fi majalihi a gidan Larabci na balaga, amma sai in ce maka to kai a hankali, ba mu'tazile ne, a ciki akwai aqida kaza, akwai aqida kaza. To wai daga wannan tambayar fa da ba da wannan amsa suka ce dan biɗa ne, ai ya fita sunna ai. Daga wannan tambayar, daga wannan ba da amsa. A bari mu ji abin da yake cewa.
في مجال، فهو يتناول القرآن بنوع أدبي، نوع أدبي، يعني هو يتعرض كثيرا للأحكام، يتعرض لأشياء، لكن دائما غايته أن يتناول القرآن بمنظور أدبي ويربط بالواقع المعاصر.
Kun ga yace littafi ne na tafsiri da yake manzu ya ba adabin Larabci, dan dama kai ina ganin akwai littafi kwanan nan da zan sa za a kawo mun, wallahi a cikinsa akwai wanda naga yana itilaƙin sayyidul kufur akan Sayyidul Qutb. Sayyidul kufur yake kiran shi, shugaban kafirai. Lala wannan ba takfiri bane? Kun ce bai cikin manhajin ku kafirta mutane, kafirci takfiri muayyani, ai wannan yana cikin manhaji na khawarij, ai sayyidul kufur suke ce min. To bari mu ji abin da yake faɗa. Tafsiri ne da ya ba adabi Larabci. Akwai natija da nake so in fito mutane shi, shi yasa na tawo da Radul Azhan na Malam Abubakar Gumi, saboda ku gane cewa in ka ga ba su faɗa ba a yanzu, to sai dai taqiya ta sa
في مجاله، جنى عليه كثير من الناس. نعم، قد يكون هناك بعض ما في كتاب يا اخواننا أبى الله.
Kada ya ce kada ya kuna hunaka, yakan ce ana ka iya samun wasu matsaloli a ciki wanda ba daidai ba. Da haka zai bayani ce ba wani littafi a duniya da zai iya kuɓuta daga rashin samun kuskure in ba littafin Allah ba ne, ko kuwa? To bari mu ji.
أن يتم كتابه، أبى الله إلا أن يتم كتابه، لكن فيه من الخير الكثير إن شاء الله.
To sai aka samu wani cikin irin waɗannan 'yan tara ɗin da ake ce masa Muzammil Faƙiri, wanda yana daga cikin rumus a Sudan na wannan da'awar, sai mayar da raddi ga wannan shi malamin. Sannan sai suka badda ashi suka ce dan bida'a ne da wannan magana. Bari mu ji magana da yake faɗa.
مسلم ده مجتمع كافر عند سيد قطب في هذا الكتاب الصفحة 120، في الطبعة طبعة دار الشروق في الصفحة 98 إلى 101. كل الطبعات موجودة عندي، ويباع الآن في الأسواق المحلية والعالمية هذا الكتاب. وهذا الكتاب الآخر لسيد قطب، أعظم كتاب ألفه سيد قطب، يحوي ضلالا وبدعا، أنكر فيه العرش لله وأنكر
To kun ga ya ɗauko ɗaya littafin yace shine littafi mafi girma da Sayyid Qutb ya rubuta, akwai bata a ciki, ya yi inkarin arshi. Yanzu ba yanzu mun kawo cewa magabata ga wasu ƙira'a da ta tabbata sun inkarin ta ba. To bari mu ji.
الميزان، وقال بعقيدة الحلول ووحدة الوجود، وشتم الأنبياء كشتمه لنبي
Ya ce Sayyid Qutb yana da aƙidar hululi, Allah na sauka jikin ɗan adam a littafin. Sannan ya ce Sayyid Qutb ya zagi annabawa a littafin, duk a littafin. Bari mu ji.
الله سليمان ونبي الله داود ونبي الله موسى، وشتم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم كشتمه لعثمان بن عفان وشتمه لعمرو بن
To wannan dai yana cikin abin da ya lissafa, ya ce ya zagi sahabbai, ya zagi annaba. Amma kun san abin mamaki, abin da ya yi da'awa na wane ya zagi annabawa, Shi tun kafin ya bar duniya ne sai da Allah ya mai uquba da zagin Annabi. Akwai lokacin da ya zo, bidiyon yana nan akan YouTube, sai da ya ce ya tuba. Wasu ka ce tun da ka ce ka yadda da Ibnu Taymiyya, kuma ka yadda kalmar da ka faɗawa Annabi ɓatanci ne, dan ya nuna cewa lokacin Safiya kafin Annabi aure ta, kamar sai da ya shiga lungu da ita. Kalmar da ya amfani da ita akan Annabi kenan. So shi yasa kakka zo kana taɓa mutuncin mutane da sunan salafiya, wasu saka kanawa malaman da suka wa hidima addini hidima. To da wannan kawai sai suka ce Malam Muhammad Aminu Ismail a ya zama dan biɗa. To yanzu idan wanda ya ce kawai tafsirin Sayyid Qutb Qayyim ne fi majalihi, lakin fihi ma fihi, sai dai ciki abin da ke ciki akwai abin da ke ciki, ya zama dan biɗa. Yanzu a nan duk wanda yake da Raddul Azhan irin wannan bugun, in ya je ƙarshen sa nan wajen, akwai wanda yake da shi, akwai wanda ba shi da shi. To mai irin wannan bugu, Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, da ya zo yana magana a nan gurin sai yake cewa a wattaba'tu Sayyid Qutb fi kitabihi fi Zilalil Qur'an. Yace cikin manhajin da na ba na rubuta wannan littafin, na bi manhajin Sayyid Qutb a littafin sa fi Zilalil Qur'an. Shi kuma wannan yanzu me yake yi? Ba zagin littafin yake ba? Sai yake cewa fil isharati, wajen ishara ila al-mawadi'ir ra'isiyya, yake cewa a lidurus suwari, wajen duk inda kaga tun daga farkon Raddul Azhan, idan ya ce maka misali Suratul Tahrim, ba malam yana buɗe wa maudu'u har ra'isi ba? To inda yake ɗauko wannan daga littafin Sayyid Qutb fi Zilalul Qur'an yake ɗaukowa. Sai yake cewa waqtasartu kalamahu, sai in takaita maganarsa, bi qadarin haja, gwargwadon buƙata, wa muqtadal muqaran, gwargwadon yadda gurin yake hukuntawa. Yace wa kasiran, sau da yawa, in ji Malam Bubakar Gumi, yake cewa a wato wa kasiran ma in tafa'atu bi nafsi alfadhihi fi tafsir. Yace kai so da yawa nakan amfanu wato da lafuzzan da shi Sayyid Qutb yayi amfani da su, bidon tambihi ala zalika, ba tare da na mayi wa mai saurare ishara ba cewa wannan lafazin Sayyid Qutb ne ya amfani da shi, lima marra fil Jamal, saboda abin da ya wuce cikin Jamal. Sai ya ce wa naqaltu ba'd al ahadith wa aw al athar al marwiya min tafsir al Imam Isma'il ibn Kasir, wa lam aqum bin tanbihi alai. Shi ban tsaya na yi tambihi ba, har ya zo inda yake cewa fa fi ayati sifati wal asma, a babun al asma was sifat, sai ce ittaba'atul aqidata salafiyya, na ba aqida tawa ta magabata. Yace wan tafa'atu, na amfani fi zalika, a cikin wannan, bi kutubi Shaykh islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Yanzu kun ga wannan littafin, Malam Bakar Gumi ya amfanu da Sayyid Qutb wajen ɗaukar abin da yake na daidai a littafin shi ya saka a nan. Tun da Allah, idan wanda kawai aka tambaye shi me zaka ce akan tafsirin wani, yace Qayyim ne fi majalihi, ya zama dan biɗa kenan. Yanzu Malam Bakar Gumi da ya ɗauko ya kafa hujja da shi sama da guri 100 a ciki, waye ƙasar gumin dan biɗa? Wannan lisanul hal ɗin su kenan. Maƙal ɗin ba su faɗa ba, amma hal ɗin abin da yake nunawa kenan a yanzu. Amma abin da yasa ba za su iya fitowa su faɗa ba yanzu, tsoro suke ji. Da haka in salafiyya ku ta gaskiya ce irin wannan kamar yadda kuke faɗa, to yanzu in kun isa ku rushe littafin Raddul Azhan na Malam Abubakar Gumi ku gani, duk duniyar Najeriya ba wani wanda ya jingini da sunna, ƙarami ko babba, da zai ƙara yadda da ku, babu. Kuma mu wannan littafi yana cikin wanda ma aka mai gyaran mai mujalladi 4. In Allah ya da kafin in bar duniya sai na karantar da shi. Saboda haka na ja lokaci, a yi haƙuri. Akwai muryoyin da na so in ta daddannawa, babu lokaci ne. Malam Usman, a yi haƙuri, sai wata rana, sai wani lokaci. Dan tsaya a nan.